Kawai na ce a kawo ni ne in gaida ku, sannan kuma in nemi izini na neman auren ita Safina din.
Alhamdulillah. Kai kake neman aurenta amma ban sani ba?
Eh, da yake ma ba mu gama fahimtar juna da ita ba, amma dai na ce ya kamata a ce manya su shigo cikin maganar. In zo in fara gabatar da kaina a wurin su.
Wato samun yaro irinka a cikin karkarar nan, wato sai an tona abu ne mai wahala.
Gaskiya ne, mun gode baffa.
Ba ni da wani zaɓi da ya wuce kai, kuma yarinyar nan tana jin magana ta. Ka kaddara ma an yi wannan bikin kawai. Eh.
Insha Allah. Bafa, ina son dan karɓi namban ka saboda mu riƙa gaisawa dai akai akai.
To ai wannan ba matsala, ba matsala. Yawa.
To bafa, ga wannan ko gora.
Yaro har da wahala kuma?
Ba komai wallahi.
Masha Allah.
Na gode bafa.
To Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba.
Ai ba sai ki raka ni da nisa ba. Ki koma mana ki ci gaba da aiki.
To ai gani ne wanda ya kawo maka alkhairi, ai gara kai ma ka mayar mishi da alkhairi.
Ina ganin abin da zai fi zama alkhairi shine ki sawa bakin ki dan mukulli ki kif. Ki daina magana akan mai gida. Domin in ke karɓi wannan tayin zai zama mana alkhairi gaba ɗaya. Na gode. Son wuce ni.
Ina so ka saurari waƙar nan daga farkonta zuwa ƙarshe. Amma na san zaka ji wani iri, musamman kai da kake da mara lafiya. Akwai wani abu da ya kamata ka sani zai taimaka wa rayuwarka, musamman a wannan halin da ka tsinci kanka. Duk wanda ya rera waƙar nan yana da matuƙar hikima da ina neman sa ruwa a jallo in masa kyauta ta musamman. In na shiga damuwa ita nake ji, idan na shiga farin ciki ita nake ji. Tana dacewa da duk yanayin da ka tsinci kanka, ka saurara ka ji.
Wannan lafiya? To Allah ya sa dai ba da bindiga yau ba.